Sun gwada suka ce ƙashina ne, ƙashin tsata ne ya goce idan ne mallaka. Shi ne suka ce min gaskiya aikin mu sai an biya naira miliyan 1.5. Muna cikin alodi sai na ɗauki buhu, ina cikin tafiya da buhu sai wannan matsala ta samu da ni, sai na faɗi da buhu, jikina sai season.
Wanda yake shi mai ƙarfi dai ne, ko gan shi ya ga mai ƙarfi sosai wanda yana ɗaukar buhu. Da a ce mutum na ya ɗaukar buhu biyu ma ana cewa aza mai buhu biyu lokaci guda, wanda sana'a ta dako ce. To kuma duk inda kake harka nan Allah ke ɗoro ma jarabawa. Ta nan Allah ya ƙaddarci ya hwaɗe buhu, ya hwaɗe da buhu, kunkurun shi ya kare gaba ɗaya, tsara ta kare.
To sai ka mana bayani menene cikakken sunanka?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Jamilu Umar. Sunana Jamilu Umar, mazaunin 'yan wara ta gabas ne.
Ta ƙaramar hukumar Tsafe kenan.
'Yan wara ƙaramar hukumar Tsafe.
To shekarunka nawa?
Shekaru na 30.
To yanzu ga ka mun same ka cikin wannan lalura, ko za ka iya mana bayani akan menene sanadiyyar wannan lalura da kake cikinta?
To sanadiyyar wannan lalura, ni talaka ne mai abuga. To muna nan kasuwa wajen 'yan hatsi, wajen ƙungiyar leburu ta 'yan hatsi.
Ci gaba.
Wajen ƙungiyar leburu ta 'yan hatsi. To shidda ga bayan sallah, 16 ga watan sallah, 16 ga watan sallah muna cikin aiki. Muna cikin alodi sai na ɗauki buhu, ina cikin tafiya da buhu sai wannan matsala ta samu da ni, sai na faɗi da buhu, jikina sai season.
Wato sanadiyyar wannan lalurar ka ɗauki kayan nauyi ne haka, buhun nauyi sai
Na ɗauki buhun nauyi ne sai wannan abu ya faru da ni.
Na'am. To daga nan menene ya faru?
Daga nan sai aka ɗauke ni aka yi ni aka muka je asibitin EMC, an aza ko irin lalura ce wadda ba wai ta abu gaba ce. Sai suka ce gaskiya abun nan ya fi ƙarfin su. Mu je Sokoto, sai mun je Sokoto. Ga lokacin ma da suka ce mun in lokacin mun tashi za su ba mota mu je Sokoto. A lokacin ba mu da abin da, ga lokacin ma ba mu da abin da za a buga. Sai da lokaci za mu je mu gani a bi dangi da ƴan uwa a bincika a gani. To mun je mun abu ga an samu kamar shekara ɗaya, da shekarar ba mu da abin da za mu je da shi. Gabara aka bi ƴan uwa dangi da nan wurin aka samu abin da aka je da shi, muna tunanin abin da aka je da shi za a maganin matsalar nan. To sai muka je da shi, gaskiya abun nan ya yi ƙarfin mu, ya yi ƙarfin kuɗin mu. An je an yi hoto, an je an yi hoto, an gano inda matsalar take, matsalar ga tsara take.
Yauwa dama tambayar da nake son maka takamaimai menene da bayan sun gwada su likitocin menene suka ce ya same ka?
Bayan sun gwada suka ce ƙashina ne, ƙashin tsata ne ya goce idan ne mallaka. Shi ne suka ce min gaskiya aikin mu sai an biya naira miliyan 1.5.
Yanzu ga hannuwanka na ga kamar sun ƙwaƙƙwange haka. A dama can kana da wannan lalura ko dai duk sanadiyyar wannan lalurar ne abin ya same ka?
Da lafiya lau nake, wannan sanadiyyar wannan lalura ce, yawan kwantawa da abin ga. Shi sa wani abu saboda ko da yaushe ba ni iya aikin komi, jikina sai abinci sai an bani, ruwa sai an bani, sai an kwantar da ni an juya ni.
Kamar tun wane lokaci, tsawon wane lokaci kake cikin wannan lalura abin ya same ka?
Gaskiya yanzu wannan lalura ta kai shekara 1 da wata 9.
Kusan shekara 2 kenan.
Eh.
Kai magidanci ne ko kuwa?
Ni magidanci ne, ni magidanci ne, ina da iyali.
Mata nawa gare ka?
Ina da mata ɗaya.
Yara?
Ina da yara biyu.
To tun daga lokacin da wannan lalura ta same ka, kasancewar ka ce kai kana aikin leburanci ne sai ka je ka nemo a samu a ci, yaya ɗawainiyar gida take gudana tun wancan lokacin kawo yanzu?
Tun wancan lokacin ɗawainiyar gida har ta kai ga ta abin ga halin yanzu da ake ciki ma maƙota ma suke taimaka mana da abin da zan ci. A halin yanzu ma wannan nan inda nake ma yanzu inda nake bayanin nan, wani bawan Allah ne saboda sanadiyyar wannan lalurar ta same ni ya taimaka mana da inda zan zanna kafin Allah ya sa in samu lafiya.
Ok, wannan ba gidanka ba ne?
Ba gidana ba ne. Wani bawan Allah ne ya taimaka mani ya bani wannan ɗaki don saboda kayan in samu lafiya.
To wane su iyalinka suna ina?
Su iyalina ina zaune da su ba.
Ok, suna nan, kana nan tare da su?
Ina nan tare da su.
Bayan wannan wurin da aka baku kuɗin raɓa haka.
Ina nan tare da su.
To yanzu wani me kake iya yi cikin kawai zamanin da kake, ko irin kana iya tashi haka ko zauna ko wani abu haka, akwai abin da kake iya yi?
Gaskiya ba abin da nake iya yi.
Gabaki ɗaya sai an yi maka.
Sai hannuwan nan kawai da nake ɗagawa su kaɗai ne, ba abin da nake yi. Nan ma zaune da ni akai nan da kuka rinjin ni.
To ka ce ana neman nawa kace ana nema domin a yi maka aiki?
Gabara da muka je, cewa suka yi naira miliyan 1.5 kuɗin aiki. To abin bana ba mu sanar ma bana ba, ka san komai canzawa ke yi.
To yanzu akwai wani magani haka da kake amfani da shi ko ana dai zaune an zuba ma sarautar Allah ido?
To gaskiya ba wani magani, saboda yanzu abincin da za mu ci ma sai an taimaka mana shi, balantana a ce mu magani. Abincin da za mu ci ma yanzu kaga ban da ƙarfin da zan je in nemo ma kaina. Nan maƙota ko da yaushe suke kawo mana abinci na safe daban, na rana daban, na maraice daban.
Baya ga wannan lalurar da ta same ka ta cikin jikinka, akwai wani abu, wani ciwo da kake ji cikin jikinka ko wani abu haka?
To sanadiyyar wannan abun ga sai in ji ko da yaushe saboda jikina season bai iya aiki. Ko da yaushe jikina yana min ciwo ne. Saboda sanadiyyar wannan lalura, saboda yawan kwanciya ko da yaushe kwance sisa.
Kamar na ga ka da roba fitsari, kamar ba ka iya yin fitsari sai tare da shi.
Ba ni fitsari sai tare da ita. Hatta da bayan gari ban sanin zuwan shi, ban san na yi shi.
To yanzu ga muna hira da kai kuma duniya za ta gani, me kake nema al'ummar musulmi su taimake ka da shi?
Ina neman al'ummar musulmi wanda Allah ya hore mawa. Ina neman taimako saboda Allah da Annabi, da Allah a taimake ni a ceci rayuwata. Yadda Allah ya hore ma al'umma, da Allah da Annabi a taimaka mani, a taimaka mana da kuɗin magani ko kuma a ɗauki nauyin wannan abu.
Yaranka kamar suna karatu haka na boko ko islamiyya?
Suna boko, suna islamiyya.
Kamar an samu wasu wanda suke taimaka musu domin su ga cewa sun yi
Gaskiya nan maƙota suka taimaka musu, suka ɗauki nauyin su komai da komai na harkar karatunsu.
To yanzu mai niyyar taimaka ma a ina zai same ka?
Ina nan Janyau. Ina nan Janyau bayan Alasawa. Kwatas ɗin nan ta bayan Alasawa.
Akwai kamar kana da lamba asusun ajiya ko kuma wata lambar waya da za a iya tuntuɓar ka domin a tabbatar da inda kake, a zo a gani ma ido halin da kake ciki?
Eh, tabbas ina da lamba waya kuma ina da lamba asusun ajiya.
To ka faɗi lambar wayarka.
Ina da lamba 081 21 56 47 65.
To ita ce wannan lambar ka ko?
Eh.
To lambar ka ta asusun ajiya za mu karɓa sai mu rubuta.
Zan ƙara maimaita lambar waya.
To maimaita.
081 21 56 47 46.
To account number.
Account number 077 077 46 46 49 45 9.
Wane banki?
GT.
Suna?
Jamilu Umar.
Sunanka kenan?
Sunana Jamilu Umar.
To.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka yi sani da ɗan Sula Mastajan yau, kuma shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a nan jihar Zamfara.
Mai girma ciyaman, ga wannan bawan Allah da muka yi tattaki har inda yake zaune, wanda yake ya shafe kusan shekara 2 baya iya aikin komi, ko abinci sai an bashi a baki, sakamakon wata lalura da ta same shi na wani hatsari da ya yi, wanda yake da shi can kamar yadda ya ce lebara ne, sai ya je ya nemo a ci, to amma kuma ga lalurar ta same shi. An nemi sai an ba da kuɗi, wanda kuɗi suna da yawan gaske. Wani irin taimako wannan ofishi zai yi domin ganin cewa 'yan uwa al'umma sun taimaka ma shi wannan mutumin, sun ceci rayuwar shi da ta ainihin sauran iyalan shi?
To kamar yadda muka saba, akwai mutanen anguwa wanda suka halin da wannan bawan Allah yake ciki, sun ta karo-karo a samu dai a taimake shi, amma abin ya ci tura saboda yanayi na tsadar rayuwa yanzu. Kasancewar shiyar duka talakawa ne, yankin ba su da ƙarfi. So suka garzayo wannan ofis ganin irin ayyukan da muka taimaka al'umma a jihar Zamfara. Kasancewa wannan ya tagayyara, ya taso daga 'yan waren daji, ƙaramar hukumar mulkin Tsafe, yana cikin garin Gusau, wato gundumar jihar Zamfara, cikin jihar Zamfara kenan. Wanda yake shi mai ƙarfi dai ne, ko gan shi ya ga mai ƙarfi sosai wanda yana ɗaukar buhu. Da a ce mutum na ɗaukar buhu biyu ma ana cewa aza mai buhu biyu lokaci guda, wanda sana'a ta dako ce. To kuma duk inda kake harka nan Allah ke ɗoro ma jarabawa. Ta nan Allah ya ƙaddarci ya hwaɗe buhu, ya hwaɗe da buhu, kunkurun shi ya kare gaba ɗaya, tsara ta kare. So kuma an ta ƙoƙari dai abun bai yi ba, yau ga ya kwance da ɗaya biyu, ba wurin zama. Wani bawan Allah ya ara mashi wani ɗan ƙaramin ɗaki wanda kun gani mai kamar akulki, yana zaune, ga mata ga ɗaya biyu, babu abinci kuma bai da dangi. Kasancewa matsalar gudun hijira da ake fama cikin jihar Zamfara ta zama ruwan dare, sai ga mutum an tarwatsa dangin su, bai ma san inda zai kama ba. To kuma wanga zamani idan baka da shi, mai baka baya da shi, kusan kai da ɓarawo ɗai. So sai ka ta saƙe-saƙen me ma za ka yi. So shi yasa mutane suka garzayo a wannan ofis mai albarka, ganin irin gudunmuwar da muka sa ba mutane, ba cikin aljihun muka ɗauka muna ba mutane ba. A'a, muna ɗorawa ne wasu na gani kuma su kira su ce wannan nan ina so a bashi kaza ko a ɗauke shi a kai shi asibiti, kuma za mu ɗauke shi tun daga bayanin da kai da ɗauka ta da kai shi asibitin da dawa da shi, wanda ya ce aiki yana kallo ga abin da ya ce ai nan ga nan an yi. In ma kuɗi ne ya ce a baya, za a ɗauki kuɗin a bashi yana kallo kamar gaba ne, inda Saudiya kake, inda Ghana, duk da ƙasar da kake, Allah ya kawo sauƙi ga social media, saƙonka zai isa nan take. Wannan office emergency ne, shortcut ne, hanya ce gajera ta zuwa aljanna. So duk wanda ya isan ma da saƙo ka taimaki ne ya taimake ka. Duk wanda ka ba saƙo ya isa ma na ka taimaki wani ya taimake ka. Duk wanda ya gwada ma wanda ya kamata ka taimaka ya taimake ka, don ba wancan ya taimaka ba. Abu biyu ne, ga lada ga lada. Mu taimaki wanda a cikin matsala, mu taimaki wanda ya ba da abinci, a taimaki wanda a cikin matsala, mu ma mu taimaki kanmu. Don abin da a taimakon kanmu sadakatu jariya ce. Duk mutumin da ya faranta mana, wallahi sai Allah ya faranta mai. Duk mutumin da ya shaye hawaye wani, sai Allah ya shaye nashi. Wannan abu muna yi don Allah, don Allah ya shahe mu namu hawaye sai ta matsala ta zo, don ba mu san sar za ta riske mu ba, ba mu san inda za ta kama mu ba, ba mu san halin za mu cinci kanmu zuwa gaba. Saboda farkon mun ka sani ba ƙarshen mu ba. Kuma ina kira ga mutanen jihar Zamfara da mutanen duniya gabaki ɗaya, mu gaggauta mu taimaki wannan bawan Allah saboda Allah, saboda albarkacin wannan watan azumi na Ramadana mai albarka, wanda saura sati guda rage ko kwana 5, 6 ya ƙare, wanda cikin shi aka yawaita aikin alherai. Mu ba mu wannan agaji, ba maganar kayan sallah ya kai ba, ba maganar abincin azumi ya kai ba, magana a'a, magana ce ta lahiya kai tsaye. A taimake shi don ya cincinci a taimake shi saboda ya tagayyara, ya kai halin ha'ula'i. Irin wannan ciwon bai iya tashi sai an riƙa shi. Kuna gani wani tangala shi haka bai iya zama, daga kwanci sai kwanci. Wannan yana buƙatar taimako, kwancin ma ciwo ne. Wannan ciwon na iya nakasa shi, ya lalace, rugurgube, ƙasa ne su lalace, a rasa shi gaba ɗaya, kai tsutsa na zuba cikin jikin shi don an shayin haka. Kuma dukkan masu neman wannan ofis namu ana tuntuɓar mu ta namba wayar mu 08132494755, ko kuma a tuntuɓe mu Kambar Plaza kusa da Government House a gaban Jari Bola, ko kuma wanda ke son aika ma wannan bawan Allah da saƙo kai tsaye yana iya tura ta account number 6312166282 mai suna Maryam Muhammad, Fidelity Bank. Ubangiji Allah shi ba mutanen Najeriya da mutanen jihar Zamfara da mutanen duniya ikon tallafa ma wannan bawan Allah. Assalamu alaikum.